Ƙoƙarin gwamnatin jihar Kaduna na inganta harkokin ilimi a faɗin jihar. Majalisar Dokokin Jihar Kaduna ta yi zama da masu ruwa da tsaki a ɓangaren ilimi domin jin ba'asin kariyar da harkokin ilimi ta samu da kuma laluban hanyoyin magance su domin ciyar da ilimi gaba da jihar baki ɗaya. Zaman ya samu jagorancin ɗan majalisa mai wakiltar Zaria Birni, Honorable Mahmud Ismail Bola Ige, shine shugaban kwamitin ilimi na zauren majalisar. Ya ce sun gano irin rikon ɗan kishiyar da gwamnatin baya ta yi na rashin bibiyar ayyukan da ta bawa 'yan kwangila.
A zaman da muka yi a yau da wannan ƙungiyar, mun amfana da abubuwan su kawo muna, kuma abubuwan da muka gani abu ne mai ban takaici, abu ne mai ban tsoro. Sun nuna mana akwai makarantu sama da 22 wanda an biya kuɗin kwangila, amma makarantu na ba a yi aikin ba, an bar aikin, ba aikin, an watsa da aikin, kuma su 'yan kwangilan ba su iya zuwa sun karasa wani aikin ba, wasu ma sun fara sun bari. Kuma sun nuna mana cewa akwai 'yan kwangilolin da sun je sun ansa takardar kammala aiki ba ta sun kammala wani aikin ba. Kuma sun faɗa mana cewa akwai makarantu da aka yi ayyuka wanda ayyukan ba a yi shi akan ka'ida ba. Wasu ayyukan kafin a gama masu fara lalacewa, wasu ayyuka kafin a miƙa ma gwamnati sun fara lalacewa. Kamar akwai makarantu da suka nuna mana cewa kafin ma a hand over, rufin ɗin wannan gurare sun lalace.
A nata ɓangaren, Alheri Waje ita ce ta gabatar da rahoton binciken da suka yi, ta ce tabbas harkan ilimi na bukatan agajin gaggawa domin samar da gobe mai kyau ga al'ummar jihar Kaduna.
'Yan majalisa shine su taimaka mana su kira wayannan contractors, sannan kuma su yi magana da education MDS specific, su kira su yi aikin su yadda ya kamata, yadda za a samu ingantaccen ilimi a Kaduna State ma al'umman Kaduna a kowane local government.
Honorable Maman ya ƙara da cewa za su ɗauki mataki a kan 'yan kwangilan da suka kasa ƙarasa ayyukansu.
Saboda haka mun ji daɗin zama da muke da su, kuma mun yi alƙawari mu da su za mu ƙara zama ƙarshen wata mai zuwa, kuma za mu ƙara zuwa mu bincika mu ga menene dalilan yin wani aiki. Zai su faɗa cewa wasu 'yan kwangila sun ansa kuɗin amma sun ƙi zuwa aiki su yi aikin su. Kuma mun gane cewa ita gwamnatin baya akwai rashin sa ido akan yadda aka ba da ayyukan nan da kuma yadda ake ayyukan. Mun tabbatar an yi abin da ya dace da kuma abin da ya kamata a yi. A yanzu insha Allah za mu je mu ma mu gani da idan mu, kuma za mu rubuta mu duka ita hukumar ta ba da wani kwangilan, mu ba su lokacin da ya kamata su gama. Duk ɗan kwangilan da ya ƙi gamawa, ina tabbatar muku za mu haɗa shi da hukumar da ya dace domin a hukunta shi.
Masu iya magana kan ce ilimi shine gishirin zaman duniya. Ƙarshen rahoton kenan daga Majalisar Dokokin Jihar Kaduna, Jamila S. Aliyu, Dimokuraɗiyya TV.